Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Dr. Ambassador Musa Abba Ɗan Kawu, babban sakatare mai kula da makarantu masu zaman kansu na jihar Kano da na sa kai, ina mai sanar da cewa sakamakon abin da ya faru a ƙaramar hukumar Nasarawa a mazaɓar Tudun Murtala Kwanar 'Yan Ghana, inda aka samu cin amana da a wani mai makaranta da haɗin kansa aka yi na amanar da aka bashi na kula da yarinya, suka sace ta har ta rasa ranta, suka kashe ta. Cin amanar yarinya da kuma cin amanar iyayen yaran da mu ma cin amanar mu. Wannan makaranta ba tare da ɓata lokaci ba mun ɗau mataki mun rufe wannan makarantar, kuma za mu ba da haɗin kai domin jami'ai su yi bincike da kuma yadda hukunci ya kasance a kan wannan abu da aka yi. Kuma wannan ya sake ba mu ƙarfin gwiwa, kamar yadda dama duk kowane lokaci muke bincike, za kuma mu ci gaba da bincike mu gano irin ma malaman ma da ma suke koyarwa bayan ma sun cika ƙa'idojinsu na karatu da tarbiyyar ya take. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi wannan domin kare mutuncin wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun gode. Assalamu alaikum.